Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To, kamar da yadda kuka sani, kusan makonni 2 da suka gabata mun kasance tare da Shehu Haruna wanda ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane. To, a yau kuma muna tare da baƙuwa ne wadda ita ma ta samu nasarar kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane, wadda wannan baƙuwa ta sha wuya kuma ta shafa kwanaki masu dama a hannun waɗannan mutane. Amma kafin mu je ko ina, bari mu ga fara gabatar muku da baƙuwar tamu. Baƙuwa, barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malama, sai ki sanar da masu sauraro sunanki.
Sunana Aisha Suleiman.
To Malama Aisha, barka da shigowa cikin wannan shiri. Ma sauraro, kada ku matsa ko ina, yanzu kuma shirin zai dora. Muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Aisha Sulaiman, ke ma kin samu kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane bayan an kama ki kuma kin shafa kwanaki. A na bayan kun shafa kwanaki, a ina kuka haɗu da su?
Mun haɗu da su a Naija. Naijan kuma ba wani gari ba ne, Karauku.
Wato jihar Naija.
Jihar Naija. Muka haɗu da su a matsayin na tafi duba 'yata.
Na'am, a shi Karaku ɗin da kika ce, wace ƙaramar hukuma ce?
Ta wannan ce, Mai Kujeru. Mai Kujeri.
Na'am.
A nan ne Allah ya haɗa da su gidan wani mai unguwa da matansa, aka tattara mu da daddare ƙarfe 11 dare. Aka kora mu kamar shanaye. Aka kora mu, aka ta tafiya da mu, muka kwana muna tafiya tun 11 dare.
Amma farko da mutanen suka shigo a 11 daren, me ya faru? Kawai ganin su kuka yi sun shigo, ko kuma yaya abin ya kasance? Bacci kuke a lokacin ko yaya?
Ba bacci muke ba, ni lokacin ma na yi alwala zan yi shirin kwanciya.
Na'am.
Na yi alwala zan yi sallah, sai in nemi guri in kwanta. Kawai sai na ji harbi daga unguwar. Harbi, harbi, sai ce, "A'a, me ke faruwa ne haka harbi?" Sai suka ce ki shiru, kar su shigo, mutanen nan ne sun shigo mana yau cikin unguwa. Na ce, "Wani irin mutane?" Ni da yake baƙuwa ce daga Kano na taho.
Na'am.
Sai rinka tambayar sai ce, "Wani irin mutane ne wa'annan? Dan Allah ku kulle ƙofa man, haka ne su shige mu." Suka ce, "Ai tunda sun shigo nan, Allah zai raba mu su, su yi gaba. Sun shigo cikin garin ne." Sai ce sun shigo cikin garin. Na ce, "To, Allah ya tsare mu." To daga nan dai kafin mu gama magana sai muka ga sun shigo, sun fi su 100.
Suka shigo gidan da
suka shigo, suka kewaye waje, wasu kuma suka kewaye cikin gidan. Haya haya haya, suka shiga suna ta da bindigogi, a yi ta harbi sama ana sama. Ni dai a nan kawai sai na tsinke, dama ni ba kuwa ce, na zo ne duba ya.
Duba mara lafiya.
Na zo duba mai haihuwa. Mai haihuwa ce, 'yata ce ta haihu, 'yar yata.
Na'am.
Ta haihu. Haihuwa fari na tafi mata zama.
Na'am.
To ana cikin haka, ana cikin, ina ma jibi zan tafi, Allah bai nufa ba.
Na'am. A lokacin da abin ya faru, kwanan ki nawa a garin?
Kwana na 7.
Na'am.
Na takwas zan tafi kenan, na gobe zan tafi. Na ce mata wanke min hijabai na. Ta wanke min hijabai na, sai ta ɗauko nata doguwa har ƙasa, sai ta bani na saka. To wannan hijabin dai da shi ne aka tattara mu, aka kora mu, aka tafi jeji. Tafiya muke yi ba iyaka.
Sai iya hijabi, babu ma kaya?
Da kaya a jikina, kayana na bacci yana jikina, sai dogon hijabi har ƙasa. Ba wanda zai san ma kaya na jikin, saboda hijabin ta yana da kauri. Sai na saka. To muka tafi, aka kora mana haya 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 haya, muka fito. Suka tsare mu, muka tafi. Tafiya muke ba mu.
A lokacin da aka kaɗa kuɗin, kun kai ku nawa?
Mu 11 ne, 14.
Mata da maza?
Eh, a'a, ban da maza. Mata ne zalla, har da 'yan mata guda huɗu. Mu kuma iyaye ne. Aka kora da matan mai unguwar da muke gidan, duk aka tattara mu.
Na'am.
Aka tattara mu ka tafi. Tafiya yi muke yi muke yi. Ni da dama ina da wani operation a cikina, na kasa tafiya sosai a haka.
Wato an taɓa yi miki aikin fiɗa Na'am.
a yawwa, a cikina. To tafiya muke, tafiya muke, sai in kamar zan faɗi, sai in takara. Ni da suka ce mana mu tafi ɗin nan, cikin hukuncin Ubangiji a lokacin nan, ni kawai sai dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tun na yi a zuciya har sai ya fito fili. Sai suna jina suna ta, "Wane ne ke mana addu'a nan?" Nace, "Ni ne, ba ni da lafiya ne, kuma tafi, tunda kun kora mu tafi. Allah shi ya ba ku ikon ganin mu, kuma shi zai ba da iko ku sake mu. Kina magana sai mu kashe kenan." Nace, "In na kaga na mutu, lokaci na ne yayi, kwana na ne ya kare."
Ni na san cewar abinda na zo yi ba yawo na tafi ba, na zo ziyara, na zo zumunci.
Na'am.
Suka kora mu, haya haya haya, suka shiru, suka kora mu, muka kama tafiya. Ba mu muka kai da za su ajiye mu ba sai da alfijir ta keto. Tun Tafiya muke da tun na tafiya da takalmi har takalmi na ya bata a jeji, ga kaya, ga wahalar duniya, ga inda ya kamar zan faɗi sai in karanta Falaki da Nasu da Ayatul Kursiyu, sai in ga na jinna gumi, sai mu tafi.
Tun 11n dare.
Haka dai suka tattara mu dai muka tafi, muka kai wani gari, ni ba ma gari ba ne, jeji ne hanyar cikin dejin nan. Suka je suka ajiye mu a nan, suka ce mu zauna, muka zauna.
Bayan alfijir ya keto, asuba ta fara.
Kafin alfijir ta cikin daren sai aka kamo wasu, aka shiga gidan wasu ma a nan cikin wani ƙauye, aka kwaso wajen mutum 10.
Banda
aka haɗa da mu, muka zama mu wajen 30 da wani abu dai kafin su kai mu inda za su ajiye mu. Aka tattara mu haka, wani kuma aka karɓi mashin ɗinsa, sai suka hau da mutane, aka tsallaka da mu wani ruwa. Ni ruwan ma ka tsallaka ne, sai wani a cikinsu me ya gani, me ya gani, sai zo ya tsallaka da ni, ya ɗora na kan mashin ɗin, sai tsallaka, sai na faɗa cikin jeji da kaya, duk jiki na kaya.
Ko ruwan ba mai zurfi
Ba mai zurfi bane, amma da kifi yana yawo a ciki haka mai tsiri. Suka haska fitilar su, suka tsallaka da ni a mashin, suka ce wannan mun ga kamar ba za ta iya bara tsan su, sai aka tsallaka ni, na faɗa kan kaya dai haka, na miƙe dai. Suna ba mu baki takalmi mu ki taka, na ce a'a, ku bar ni in tafi. Hakan nan muka kama hanya muka tafi. Muna zuwa suka aje mu, alfiji take to suka ga wani wuta ya to zai ishe su ko ina ne, daga ina ne, sai suka ce wai hanyar nan ba hanya ba ce, suka canja mana hanya.
Wace irin wuta?
Wuta ce ta wani san daga inda ta taho, ko ta guguwa ne a lokacin kaka irin haka ne.
Na'am.
Wutar ta taho jajir da ita. Sai suka kasa bin nan gurin, sai suka tsaye.
Kamar yanayin ko jeji ne Ko wani
ya kama da wuta. Sai suka ce wannan hanyar ba hanya ba ce, sai suka canja mu, sai muka koma wani gurin muka tafi. Haka dai tafiya tafiya tafiya, za ta kare ba, za ta kare ba, haka dai cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kai mu inda za su kai mu. Gari na wayewa ƙarfe 6, ya ce dan Allah ku taimaka min ku bani ruwa in sallah, in sallan safiya. Kina sallah? Na ce ina yi. Ko kashe ni za ku yi, zan yi sallah. Sai wani ya ɗauko ruwa a cikin gora, sai ce gashi. Na ɗora alwala a nan dai, na yi sujada, na yi sallan asuba, na yi sallan safiya. Sai kuma suka ce to bari su kai mu wurin da za su ajiye mu. Suka ɗauke mu suka kai mu wurin da za su ajiye mu.
Na'am.
Suka kai mu suka ajiye mu, muka zauna nan ma muka iske wasu mutane sun fi 100.
A inda aka kai
Da mata da maza, maza daban, mata daban. Aka zaunar da mu, ana ta duka, bulala, ana ta duka. Aka ce mu fito mu bi layi da gari ya waye.
Layin dukan ko layin
Layin duka. Muka fito aka bi da mu layi haka haka haka, mu mata aka jera mu, ana dukan mu. Za a dake ni, sai wani babban su a ciki, shi na Kacalla, sai ce mun a'a, ka a taba wannan, ku ƙyale ta, wannan za mu daka.
Sauran.
Sauran. Sai aka dake su, aka musu.
Amma Malama Aisha, mu dan koma baya kaɗan. A lokacin da aka taho da ku, har da mai jegon da kika je wurin ta aka haɗa?
Banda ita tana can da suka ga sun taho cikin garin, farkon garin suka tsaya. Suka kwashe mu, suna kwasan mu, su kuma na yan can gaban sai suka gudu, suka bazu a jeji. Ita ba sai ta bi su.
Ita bata bi.
Bata bi, eh, sai suka bi su can garin su nan Mai Kujeri.
Na'am.
Dan suka tafi, suka je suna ta kuka, an kama uwata, an kama, suna ta kuka da koki da ita yayyanin ta maza.
Na'am, to mu koma ga batun wancan, an yi layi da ku za a kama duka.
An yi layi da mu, sai aka kama duka, sai aka ce ni in matsa. Aka daki wanda ake duka, wata ma haka daki wurin idonta, ita wai yaran na yan mata, mai yan mata guda uku.
Na'am.
Aka dake ta har idonta har na bar gurin ma ni a taƙaice bata buɗe idonta ɗaya ba saboda
Ina yan nata yan mata?
Su ma dukansu aka yi ta yi, su Maryam aka yi ta dukansu, aka yi ta dukansu. Daga can da aka ajiye sai aka ce wai su Maryam din su fito, yan matan da aka ajiye mu kenan, aka ajiye mu kan kaya, sai aka ce wai su fito su zo su je a yi girki a kawo a cikin wata. Haka nace kin ga, sai na ɗaure bakina da abu da hijabi na haka, nace kin ga, tana kusa da ga sun kewaye mu da bindiga. Nace mata kin ga, ki ce ƴaƴanki ba su iya girki ba a gida, ki ce ƴaƴanki ba su iya girki ba, ba su iya girki ba, kar su je su cutar miki da ƴaƴa. Ki ce ba su iya girki ba, amma ke za ki bi su ki yi musu girki mai kyau. Can sai suka kai mata duka da bulala. Me yasa za ta faɗa haka, kaza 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 kaza. Sai daga can kuma sai wani ya ce a gaskiya ta faɗa, a je a kai a dafa mana abinci mai kyau. Ba su iya ba. Sai aka ɗauki uwar aka ce in kin je ku yi maza maza ki dawo ki zauna cikin mu, mu zauna da ƴaƴanki, ki taho da ƴaƴanki, ga dai me ƴaƴanki suka yi Haka muka yi ko suka tafi.
Suke yi.
Suna dawowa ta ce eh, ashe gara da tafi, kin san me suka kai yaran da abin da suka kai yaran na Allah ne yake. Ta ce to ba na gaya miki ba.
Nace wayannan mutane da kike ganin nan ba Allah ne a zuciyarsu, ni da ita fa muna
Waɗanda suka je din an sami matsalar yi musu fyaɗe ko wani abu na cin zarafi?
Abin da aka yi musu ba abin da aka yi musu. Aka taho da su, suka dawo, suka zo, muka nemi guri muka zauna inda aka kai mu, muka zauna nan gurin. To muna nan muna nan, kullum da safe sai ki ji an zo an ce bulala. A'a, sai ka ji ana harbi can, an kashe wasu, wasu ma an karɓi kuɗi a gurin su amma an kashe su, mu ji ana harbi. Na ce to ni dai gurin nan sai daga can sai wanda aka kama mu a nan Karakon, sai suka ce ya kamata a karɓo mutanen, ga baƙuwa ma da ta zo suna a hadda ita a ciki. Sai aka za ki faɗa a 'yan uwana na nan Kano da 'yan Jos, duk aka faɗa musu.
Amma kafin a kai ga batun faffaɗa wa 'yan uwa cewar ga kike ma an zo an kama ki, me ya ci gaba da faruwa bayan duka da yanayi? Kuna iya bacci? Yaya zamantakewar wurin take? Yaya abincin wurin yake?
Ai in gaya miki ko irin wannan abun ko kai dai idan Allah ya jarabci imaninka ta nan gurin, ka yi wa Allah godiya kawai. Ba wani zancen ma ni abinci ma ba fa na jin yunwa, suna ba mu abinci a dafa ko su sa maza su dafa, su yi musu duka, su ɗaure maza kafa da hannu, su ake ɗaure su, ai ta dukan su, jini na fita jikinsu, kana gani hankalinka na tashi. Ga dattijo ma da ake duka a gurin, ni hankali na ma ya fi tashi da furfurarsa da komai. Ana ta dukansa, yana ana cewa wai ya kawo miliyan 10, ya ce wa ya su kawo miliyan 10, ya ce ba su da shi. Duka suke, duka suke. To sai ita wannan mata sai ta ce oh, ya ce to wai ku, sai ya babban sai zo ya same mu, ya ce malama, na ce wace ce malama? Ya ce akwai malama a cikin ku, sai mun ji tana ta karatu. Ni da tun da na je gaskiya har ce musu naira da kar ku kwanta ba, su har bacci suke, ni ko bacci sai dai barawo gaskiya, ina na zan dare haka nake gani.
Malama Aisha, har ana iya bacci a wannan wuri?
Akwai masu yi har da munshari, in ko suka tashi dukansu za a yi. Ni ko kin ga da na ji bindiga sai ko na kamar zai haka, sai haka kin gani, sai in dinga addu'o'i, Allahumma aljini da addu'a dai kowanne so baki na da yi yi nake yi.
Kawai ke da yi
Kawai sai na ji wani yana cewa a cikin su wannan ya kamata mu sallame ta a cikin nan gurin, bari babban mu yanzu.
A lokacin kin kai kwana nawa aka fara tunanin ko a sallame?
Ani tun da na je ma suka ce wai bai kamata ni a ɗauko ni ba, ko wata a cikin nan bai kamata a ɗauko ni ba. Allah ya kama.
Wato saboda kina ta addu'o'i.
Wallahi tallahi tun da suka kama la ilaha illa anta subhanaka, ko za su yi min menene, wallahi tallahi wannan addu'a ita ce a bakina.
An taɓa dukanki?
Ba taba taba ni ba, ba taba duka. Har shi wanda Allah sai ya kama wani Muhammadu a cikin barayin, sai yake ce mu dan Allah in taimaka masa da addu'a, shi ma yana so ya kuɓuta cikin nan gurin.
A Shi ba barawon bane?
Bafulatani. Barawo ne, wai bafulatani ne shi ma, an ɗauko ba har ba ta fita. A ce musu aka akwai aiki a Neja, suka zo sai aka rataye mai bindiga, amma dan Allah in dinga mai addu'a Allah ya fitar da shi, kaza kaza kaza. Zai rinka kawo ruwa roba haka, zai so min ruwan roba tunda bana cin abinci, sai ce in dinga sha. Har ya ciro gwandan Neja ɗin nan, sai ya fere mu, ya ce ko ni zan fere da kaina, sai ya ce in cince, ba zan iya ci ba, ciki na ya cushe, ba na iya cin komai. Haka nake daga ruwan nan in sha, in sha, in sha, in sha, in ce alhamdulillah, in kwana na ma ya kare na sha ruwa.
To amma su sauran ana ba su ruwa?
Ana ba su abinci, ana ba su ruwa, amma ruwan da ake ba wa wani ɗan ƙaramin roba ne ake saka ruwan. Sai a ce wa kowa isha. To ni kuma ɗaukin da Allah ya kawo kenan gurin wannan yaron.
Ke akan dan baki ruwa?
Akan bani Ruwan na roba. A ce in sha. To ana lokacin sallah ma sai ya zubo min ruwa a buta, ce lokacin sallah yayi, za ki sallah malama, ba mai lahiya lau, tahiyarki ki je ki alwala ki sallah.
Ki
Sai in je jeji in tsuguna in yi alwalata, in dawo in zo in yi sallah. A lokacin ya same ni ma yake tambaya ta, yake cewa in taya shi da addu'a.
Amma ya kamar misali banda zuwa su sallah da sauransu, kamar misali buƙatar irin su zuwa ban ɗaki, su fitsari haka da sauransu, ana barin ku ku yi?
Ni kaɗai suke, ni suna bari, amma kuma sai sun bi su da bindiga, sai su shiga jeji.
Su je
su kewaye gurin. Amma ni kaɗai gaskiya ba sa bi na. Fitsari nike zuwa ma ni in yi a jeji. Akwai wani banɗaki da mutane suka gudu suka bar garin, ba sa garin gaba ɗaya, an tashe su. To nan nike shiga in tsuguna in fitsari na, in sa ruwa, in taso in ɗaura alwala. Shi ne tunda ni ba abinci ma nake ci ba har na bar gurin gaskiya.
To masu kallon mu, kada dai ku manta shirin Madubin Afirka kuke kallo daga nan tashar Madubin Afirka, wanda kada a manta ana haska wannan shiri a shafinmu na YouTube da misalin ƙarfe 7 na kowace ranar Asabar. Sannan kuma a dai ranar Asabar din shirin na zuwan muku da ƙarfe 8 na kowane daren Asabar din a tashar Dalla Dalla TV. Sannan kuma muna nan a dukkanin shafukanmu na sada zumunta a Madubin Afirka. Kada ku je ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Aisha, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da.
To mun barki a inda kika ce ke ana dan barin ki ki yi sallah har za ki je ki kama ruwa da sauransu. Malama Aisha, na san kin ga abubuwa na azaba, na cutarwa, na cin zarafi a wannan wuri. Shin na san masu kallo za su so su ji wani irin abubuwa idan ki ya gane miki, banda ke abin da ya shafe ki, na sauran mutane.
Eh to, sauran mutane dai akwai ma wanda aka kashe ma ina gurin.
Wato an kashe?
Namiji aka kai aka harbe shi. Ina gurin, hankali na ya tashi, hankali na ya tashi. Na ranar ma sai na zauna, sai nake ta ce musu, don Allah don Annabi, ai mu ma gara ku kashe mu, tunda dai an ce ana ta kukuwar, kun ce kuna waya da yan uwanmu, an ce ana kukuwan a karɓi fansa, amma ko kun ki karɓan kuɗin, kuma kun ki sakan mu, kuma kuna dukan mu, ni ma ku kashe mu, mu san cewa mun bar duniya, ku ga yan uwan kun kashe ma za a kwashi gawawwakin mu.
Misali idan aka kashe
Sai suka ce, ya kike faɗan wannan magana? Ya yake wannan magana na cewa a kashe ku? Ke ko za a kashe mutane ba za a taɓa ki ba. Na ce to saboda mai a kama mu da yawa ce ni ba za a taɓa ni ba? Ai ni ma mutum ce, kuma kama mu kuka yi. Dan da kuka kawo mu a sallame mu mu duka gaba ɗaya. Ke muna son ma inda kin san gari da ta mun sallame ki.
To amma Malama Aisha, kamar waɗanda aka kashe, ya ake da gawarsu?
Wallahi ni dai ji muke a bayan wani rami suke zuwa su tsaya a nan gurin, sai dai mu ji harbi, sai dai mu ji an ce ai wane an tafi da shi ba dawo da shi ba. A bayan mu, mu ba san na suke saka na suke sa wani wurgarwa suke, haka aka ce.
Idan an yi harbin sai a jefa mutum?
Sai a jefa wani rami, sai a je a jefa shi.
Kin taba zuwa bakin ramin?
Ban taba zuwa ba. Ban taba zuwa ba. Domin ni kadai ma da suka ce za su sako ni, nace ni ba zan tafi ba. Sai an haɗa ni da wata yarinya a cikin wanda ta san gari za mu fita tare. Sai suka ce wai ni kadai za su saka. Ana ta kokon yadda za a yi. Ni na ce to ni kadai ni ba zan iya tafiya ba, ban san gari ba, ban san hanya ba. Ta ina kan namomin daji su je su cinye ni? Wai a lahiya lau za a iya sakan ki ki tafi, ba matsala, ba ki da matsala. Na ce to.
Amma za ki iya tuna ko sunan wurin da aka kai kuɗin, ko da ki san ina ba?
Wallahi ban san gurin ba, wallahi ban san gurin, saboda jeji ne a kewaye, dutsuna sama sama sama, aka je aka ajiye mu a tsakiyar gurin. Yan garin ne dai za su iya sani, su ma dai suka ce wasu san wani gurin ba ma.
Lokacin da kuke a wurin ba ku ji alamar zuwan ko jami'an tsaro ko wani abu wani
A lokacin da ta suke, akwai lokacin ma suka canja mu wurin zama.
A
lokacin suna ji ana kawo musu hari a nan gurin.
Wato akwai suna samun
ana tracing ɗinsu, sai suka canja mana guri, suka kai mu wani gurin suka ajiye mu, ana trace, ana so a kama mu, amma kuma waye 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 musallami wai wannan mata ta tafi, wai ni kenan.
Wato ke dai kin zama musu jidali.
Yawwa, wallahi abinda dai Allah ya kama kenan ɗauke a nan gurin. Gaskiya, saboda a gida na duk ana ta addu'a, an baza malam yara suna ta karatun Qur'ani, ana ta sauka a kaina. To har daga Jos, Abuja, duk yan uwan da suke can duk ba wanda ba sa yi hankali su a tashi iki.
Amma mu koma kafin batun addu'a din da su yan uwa suke ta yi. Yanzu kamar misali a ku 14 da aka ɗauka, da akwai wani wanda aka kashe bai dawo ba?
Gaskiya ni a yanda suka ce mun dai ba wanda aka kashe, duk sun dawo, har aka aurar da yaran ma.
Duk sun dawo gaba ɗayansu.
Yan matan nan ma an aurar da su ma. Bayan su dama kayan auren su aka siyar, aka yi fansho su.
Aka fanso su.
Aka fanso su, aka haɗa.
To kafin mu zo ga batun fansa ɗin, yaya zamantakewar wurin take?
Na wurin da aka kama mu din?
Na'am.
Wallahi jeji ne, jeji ne, ba gida ko ɗaya. Suka je suka aje mu a tsakiya. Daga can sai suka kama wata bargo na sata, suka ce wa mu rinka zama a kai. Sai ce ni ba za mu kwanta. To ai ke aka ba ki kwanta, kar ki sa ki kwanta. Na ce ya za a ai tare za mu zauna da su. Muka zauna da su akan wannan jejin da mu da su. Suka kawo wani bargo, mutane suka kama wajen guda ko 15 ne da muke tafiya. To bargon su, kayan su aka kwaso.
Su mutane?
Eh, aka to da shi da wani namiji shi kuma da mashin, da wasu yara da aka kamo ubansu, shi ma aka kashe shi a hanya uban. Ina tafiya aka kashe, suka harbe shi.
Yaran kamar ya girman su yake?
Wallahi yara ƙanana ne, maza uku, mace ɗaya.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Matafiya ne?
Matafiya ne, wallahi tallahi aka kashe ya ubansu.
A lokacin zaman ku a wurin, kin ji yanayin mutane, a ce wane ya ce ni wannan daga jiha kaza nake, wannan daga jihar kaza nake, ko kuma gaba ɗayan ku duk daga jihar Niger kuke?
Gaskiya gaba ɗayan wa 'yan Neja ne aka kamo mu a sannan.
Babu wanda aka ɗauko daga wata jiha.
Eh, duk a nan ƙauyukan Neja din aka ja kwaso mu, har da mai kaki shi ma sai da suka cire mai zigidin, suka ta sa mai wuta a jikinsa, madigegi, suna ta mai madigegi kamar su kashe shi.
Menene madigegi?
Leda suka ɗauka suna saka a wuta, suna ɗiɗɗiga mai a jiki.
Kafin su kashe shi, ƙarshe ba kashe shi suka yi.
Shi kina tsammanin jami'an tsaro ne?
Eh, wannan ne, ina jin irin yan wannan ne, yan banga na cikin unguwa. Wallahi wani mutum ɗaya mun dai ga sun kamo shi suka yi gaba da shi.
Banda kuma haka, me kika gani a wurin?
To ni dai Allah dai bai nuna min wani abubuwa haka, domin ina tsoron maciji da waye, duk Allah bai nuna min irin wa'annan ba. Allah ya tsare da ganinsa, amma fa wahala dai kan iyakan wahala mun sha, duka ne kawai ni dai ba, amma an yi wanda muka zo tare da su, ni kaɗai ce ba a taɓa ba.
Waɗanda ake ba su abincin, tunda ke kin ce ke tunda kika je ma biki ci abincin su ba, kamar wani irin abinci ake ba su?
Ba na jin yunwa, Shinkafa suke zuwa su so, duk kasuwa suke zuwa. Duk aka ce yau kasuwa, sai su je su so su ba da sau su sa kaya, su je su zauna su ji mutane na magana, sai su taho da shinkafa.
Wato kaya irin na
Eh, na mutane wajen shi ogan nasu Shi ogan nasu ma, wallahi tallahi yalo, wani lokaci sai ya saka kayan yan sanda ba za ki gane shi, wani lokaci sai ya saka babban riga na malamai ya riƙe carbi.
kamar mutanen arziki.
Kawai ni da na gan shi sai ce wannan ai yalo da su ce ya ke gane, ce aba gashi ne kullum zai zo ya zauna yana ce mana, kuma baya sa komai a fuskar sa, zai zo ya zauna ya ce ko wallahi ya yan uwanku sun kisi karɓo kaza kaza, mu miliyan 4 za mu karɓa da 500, kaza kaza kaza, amma wannan ita ba ita kaza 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 kaza. Kullum ina ganin sa, in za a duka ma sai ce kar ku taɓa wannan.
Wato ke kusan za a iya cewa kamar to ke jinin ku ne ya haɗu da su ko yaya abin ya?
Wallahi ba zancen gamuwa jini, kawai Allah ne ka, domin akwai wanda ya so ya dake ni ma, Allah ne ya kawo min ɗauki, ni ban san su ko ina ba, kuma jini na ni gaba ɗaya ma bana son haɗa ido da su saboda masifa.
Suna da siffar abin tsoro ne ko suna da wata kamannin su daban?
Wasu su ma ba wasu su ga dauɗa, su manyan ne ma ki ga su cikin haske, amma wasu su dauɗa, kuma duk Fulatanci suke yi, wani ma baya jin Hausa sosai.
Ba Hausawa ba ne?
Ba Hausawa ba ne, ba Bahaushe ko ɗaya a cikin su.
Yanzu kamar misali su sauran mazan, wasu sai ki ji an ce a wasu ma har irin a ce ana shan fitsari saboda rashin ruwa da sauransu.
Eh, suna ba wasu, suna ba a aiki sa abu ƙungiya ce a Neja din, su ma sun faɗa sun ce duk barayi ne su duka a nan suke, kowa da kungiyarsa. To a nan akwai wanda suke zuwa su kai wasu nan ma sai su ba su yi fitsari su ba su, ko su ɗauki kuɗi suna cin taba da shi, duk sun yi a nan gurin. Kuɗi da ke mata, eh, su naɗe, su naɗe.
Kuɗi kamar yaya? Naira wannan ta takarda?
Eh, sai su naɗe 1,000 su ta shan taba da shi.
Da kuɗaɗe ne? Kun ga kuɗaɗe da yawa a gurin?
Suna yi. Eh to gaskiya ba ma ganin kuɗaɗen, sai za a gan shi a buhu sun to da shi haka suna rabawa a nan gurin.
To
Mu da yake ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban.
Ba a haɗa ku ba.
Ba a haɗa mu ba gaskiya.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, wannan shiri na Madubin Afirka na zuwan muku ne daga nan tashar Madubin Afirka a shafinmu na YouTube, wanda yake zuwa a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare, sai kuma tashar Dalla Dalla TV wanda shirin ke zuwa a ranar Asabar ɗin da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada dai a manta muna tare da Malama Aishatu Suleiman, wadda ta kwashe kwanaki masu ɗan dama, ko kuma in ce satuttuka, a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Naija, wanda kafin zuwa wani makon in Allah ya kai mu, na san za kuma mu je ga batun kubutarki da yanayin da kika samu kanki bayan kin dawo gida. Amma shi a yau da me za ki rufe?
Zan rufe akan cewa to nema Allah godiya da ya kubuto ni.
Na'am.
In Allah ya kai mu wani satin makon za ku ci sauran bayani da ke baki nan Allah ya yarda.
To Malama Aisha, muna godiya.
Kuma na gode sosai da saka da alheri.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma zuwa mako na gaba domin jin yadda za ta wakana da Malama Aishatu Sulaiman. Mun bar ku lafiya.